Wannan idan muka duba cikin training ɗin da malam mana, manya-manyan abubuwa da muka je karatu daura a Iran, sai aka yi mana wani tafsiri da ake cewa tafsirul tartibi, tartibul Qur'an, daga suratul Alaq, suratul Muzammil, suratul Mudassir, haka aka biyo mana tafsirin. Sai mu yawa muna tausa, muna ta dariya. Aka to mu tun fil azal malam ya mana irin wannan tafsiri, amma yanzu gashi mun je daura ne na limamai da kuma shugabannin Husainiyat, amma ana mana tafsirin tartibi wanda malam ya mana tun muna samari. Malam ya training din mu a haka saboda me? Malam ce zai gina mu mu zama shahsiya kamar yadda Allah ya training sahabbai. Wato malam ya fara mana tafsirin suratul Alaq. In aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ayoyi biyar na farko. To in aka yi bayani sai a ce to daga yanzu kowa je karatu, ya hau kanka kai karatu na addini, kai karatu na zamani, shi ma na addini. In an dawo wani ta'alim aka shiga ɗaya sura, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. In an gama ta zace to kowa ya dinga sallar dare kamar yadda aka hori annabi da sahabbai suna yi, suka gina da imani tun a Makka, aka yi istidadin su saboda abin da za su tankara na shari'ar Ubangiji nan gaba. Sai kuma malam aka yi training ɗinmu sallan dare, sallan aka gama, ana can ana ta neman ilimi ba a fasa ba, nan kuma ana ta ibada, sallan dare da karatu da zikirori da salati da ibada. Sai kuma in an gama wannan sura sai a fada suratul Mudassir, ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Nan kuma sai aka ɗeba darussa, sai a ce to ya kai wanda kai wancan karatun, kai wancan sallan daren, kai ibadu, kum tashi fa anzir, kai gargaɗi, ka kira sauran mutane su shiga wannan tsira a tafi tare, kuma ka girmama Ubangijinka, kuma ka tsaftace jikinka, ka tsaftace tufafinka, ka zama mutumin ƙwarai, saboda in an ganka kada a daina addini. Muna zaune gidan yari a zamanin waƙen Abacha a Kaduna tare da su Malam Hafizahullah, sai aka kamo wani ɗan uwa daga wani gari, ba zan faɗi garin ba da sunan ɗan uwan saboda bai kamata ba. Ɗan uwan da ya zo, malam gage mu masha Allah, amma biji-biji, kata-kata, kata-kata, a yamutse, hulansa ba zan yi gamo a ɗora min kaya ba, hulan kuma ba za. Ba zan yi ba. To da yake malam yana a gidan yari din, a gidan yari akwai gidan yari, a cikin gidan yari akwai gidan yari. An gane ai. Idan kana cikin gidan yari kai laifi a gidan yari, to akwai kuma inda za a daure ka. To a ta inda ake daure ka kuma akwai wani gida ana ce mai gidan kwalba, daga nan sai lahira. To can gidan kwalba aka daure su malam. Akwai backsel, shine gidan yarin gidan yari. To akwai kuma gidan kwalba, shi kuma a backsel yake, a gidan yarin gidan yari yake. Ƙofar ma sai ka shiga gidan yarin gidan yari sannan ka je gidan kwalba. To a nan aka aje su malam. Ba a barin mu ga samala. To amma sai Allah taimake mu saboda yawan karanta du'a nuduba da muke yi, sai Allah mana fatahi wata rana bayan la'asar mun karanta nuduba, sai kawai ne zo ya ce mu zo maraka shi wani guri, sai ya zagaya ya zagaya kurɗa kai sai shiga da mu can. To tun da aka kai mu ranar farko muka ce akar makala muna addu'a muna son mu dinga zuwa kullum, don ba a barin mu kanka mu je inda malam yake. To daga nan sai ma aka ce an ɗage mana takunkuma, sai muka dinga karatu kullum yamma. Dan ranar Juma'a ne kawai ba ma karatu, mun bar wa malam saboda ibada, yawanci malam bai da lokaci. To a wannan yanayi din, hadafin da malam ke karantar da mu a waje da komai, to wannan hadafin kuma yake karantar da mu cewa in dai kan mutu akan hanyar Allah to shikenan ka cika abin da ake so, burin da ake son ka cimma, ka cin masa. Har malam yake cewa yadda kuke zaune a nan, da za ku cinye wannan jarraba sai an yi muku wata a cikin gidan yara ɗan, saboda Tafiya ce ba ta tsayawa, kuma girma take tana budewa. Haka za a yi ta tafiya, ba an canza ba ne, hadafin na nan, ka zama mutumin kirki, bawan Allah wanda Allah ya da shi a duniya da lahira, ka samu tsira a duniya, ka samu tsira a lahira. Shine asasin hadafin harka islamiyya. To bayan malam ya koyo da mu a irin wannan siffa ta karantarwa, tun daga karatu har zuwa ibada, har muka faɗo kuma kumfa anzir, ku tashi ku yi gargaɗi, ku yi tsafta, ku yi kaza. To wannan dan wannan nake baku labari, mun yi ƙoƙari muka je da shi, shi ma tun ba a bari muka dan sai da muka wa wadojin ake wasu dabarbaru, muka je ya gaishe da malam. To ai sai da muka yi bakin cikin kai shi, saboda malam bai ji daɗi ba. Shi dan uwa a haka ya za a yi haka? Wato na kawo muku maganin hatta tsafta. Muna gidan yari fa a daure muke. Malam shi ai dole mutum ya gyara jikinsa in yana da hali, in bai da hali wannan Allah ya sani. Har malam yake ce mana akwai inda aka taba sa shi ba wanka ba komai, yace in yayi haka sai dai jini kawai barkwata sai jini. Amma in kuma aka shiga kosal ne inda walwala sai a